A shirye-shiryen da American take yi da ƙasar mamaya, wato a yau ne muka hango cewa wani kumandan sojojin ƙasar American wanda ya yi tattaki tun daga ƙasar American ya zo ya sauka a ƙasar mamaya, inda suka tattauna da Kabir, wato Jabir, babban kumandan sojojin ƙasar mamaya, na yadda za su yi halaƙar sojoji wanda already daman sun yi shi tun a baya, amma dai yanzu sun fito da ƙarfinsu da kuma nuna wa duniya cewa za su yi aiki ga dangadan da sojojin ƙasar America da kuma sojojin Europe, wato NATO gabaki ɗaya, na yadda za su ba da ƙarfinsu wajen ƙoƙarin taimakawa sojojin mamaya wajen kutsawa Labanan domin fafatawa da dakarun musulunci wajen ƙwatan makamansu, a daidai lokacin da suka hargitsa faɗa tsakanin gwamnatin Labanan da kuma su kansu dakarun musulunci na Labanan ɗin. A daidai wannan lokacin kuma za su yi ƙoƙarin kutsawa na taimakawa dakarun Labanan wajen kutsawa domin a haɗu da dakarun musulunci na Labanan kenan. A daidai wannan lokacin a yanzu gashi nan suna ta shirya tsare-tsarensu da kuma shirya yadda za a turo manya-manyan kumandodi daga Turai, wato na daga Europe, musamman American da Faransa da Ingila da dai dukkan ƙasashen da suke mara musu baya, ban ce har ƙasashen munafukan Larabawa, inda wannan haɗin gwiwa ne babba wanda za a fafata faɗa tsakanin ƙasar American da kuma ƙasar mamaya da kuma gwamnatin Lebanon wajen taimakawa na ƙoƙarin durƙuse da dakarun musulunci na Lebanon, inda su kansu sun tabbatar da cewa ba ƙaramin aiki ne suka ɗauko ba, saboda a yanzu haka musamman irin rashin da aka yi musu 'yan kwanakin nan wanda aka yi musu shi a Gaza, wanda suka tabbatar da cewa fa idan ba gankuwa suka yi suka fito da dubunnan sojojinsu ba, ba fa ɗaruruwa ba, dubunnai, da kuma ƙoƙarin kutsawa a wannan yankuna guda biyu na Gaza da kuma na Lebanon, to ba za su taɓa samun nasara ba. Saboda haka jama'a, dole ne mu tashi da addu'a da kuma farin cikin ganin yadda za a dinga zubar da su kamar yadda aka yi a wancan lokacin a baya, wanda mun riga mun kawo muku bidiyoyi wanda taku ɗaya ba su yi shi a Lebanon ba sai da suka zo, ba su yi shi a Lebanon ba sai da suka zo ta hanyar zamba cikin aminci ta wajen sulhu da kuma haɗa gwamnatin Lebanon na samun saɓani tsakaninsu da dakarun musulunci, sannan suka samu sanadiyar kutsawa cikin Lebanon. Wato kuma duk da irin kara da kuma kawaici da dakarun musulunci da suke yi wa gwamnatin Lebanon akan cewa ba ma so mu kashe kanmu da kanmu, ku tsaya mu sasanta kanmu da kanmu domin mu tunkari manya-manyan maƙiyanmu wa'anda ba addinin mu ɗaya ba, wa'anda suke so su zuga mu domin mamaye ƙasar mu, na yanda suke ƙoƙarin su nuna gwamnatin Lebanon, inda gwamnatin Lebanon ta yi mursisi ta ɗauki zigan wa'annan bayan Allah, ko kuma ta ɗauki zigan wa'annan kafiran duniya da kuma munafukan musulmai. Wato a yanzu dai suna nan suna shirya gangan kuwar sojoji da kuma dubunnan sojoji wajen mara wa ƙasar mamaya, wajen ba ta ƙarfi wajen tunkaran guraren nan guda biyu, wato Lebanon da kuma Gaza. Dan a yanzu nan da safen nan magana nake muku fa, an ƙara kumawa a wani ɓangare a Gaza, inda suka ƙara iban sojoji da dama kuma suka kashe sojoji da dama na ƙasar mamaya, wato a ɓangaren Khan Yunus. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa. Yankin Middle East, musamman ƙasar mamaya, kun san ita duk ƙasar da ta raina ko kuma ƙasar da mutanen da ta raina gani take yi kawai ta za ta ci banza a kansu. To in Allah da wannan karin sai dai a ci banza a kanta, duk da irin taron da za su yi da irin shigowar da za su yi, bi izinin mu dai mun tabbatar da dakarunmu, duk da ba su san shirinsu ba, ba su san me suka yi shiri ba, to fa amma fa a yanzu ne za a yi faɗan, a yanzu ne za a yi faɗan. Kuma wannan faɗan muna da yaƙinin cewa zai karya musu lagonsu, zai rage musu ƙarfin sojojinsu, zai sa a yi musu da gargaza kamar yadda ake musu a Gaza. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu. Wato jama'a, mu sa al'ummar Afghanistan a cikin addu'a, saboda a cikin 'yan kwanakin nan, musamman jiya da shekaran jiya, wato Allah ya jarabce su da girgizan ƙasa wanda kuma ta yi sanadiyar rasuwar mutane da dama a cikin Afghanistan. Wato idan kuna kallon wannan bidiyon za ku ga yadda girgizar ƙasar ta yi musu ɓanna, wato ta zubar da gidaje. Dama ita Afghanistan wato yaƙe-yaƙe ya riga ya cika ta, har yanzu irin wannan ƙyalƙyalin na duniya bai shafe ta ba, wato dai yanzu ne ma take ƙoƙarin farfaɗowa. To cikin ikon Allah, Allah ya jarabce su da girgiza ta ƙasa mai ƙarfin bala'i a wasu yankunan su wanda yake da dutsuna, wanda ya yi sanadiyar mutuwar rasuwar mutane, shahadantar da mutane da dama a ciki da kuma jikkata da dama, wanda magana nake muku dai har yanzu ana ta zakulo gawakin mutane a gurare daban-daban. Saboda haka a taya su da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare gaba, kuma Allah ya sa waɗanda Allah ya jarabce su da wannan girgizan Allah ya sa sun yi shahada, kuma Allah ya kare ƙasar Afghanistan da ma sauran ƙasashen musulman duniya gaba.
Na rantse da girman Allah, ba yadda za a yi in ce na je Kebbi na dawo na ga rashin tsaro, ni ba zan iya faɗa ba.
Dan Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya sa mu samu iyalan mu lafiya, ya tsare mana har hatsarin moto, ya tsare mana na babur. Allah saka wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da alheri. Allah ya saka wa sojojin Najeriya.
Wai da Allah jama'a, wai irin wannan tunanin wannan bawan Allah, irin shi ne manya-manyanmu da shugabanninmu suke yi, suke da shi? Wai dan Allah, irin wannan tunanin da wannan malamin yake yi a yanzu, wanda ya ce ya je jihar Kebbi, ya je ya dawo lafiya, babu yanda za a yi a ce ya zagi gwamnatin Kebbi, ya zagi gwamnatin Tinubu, kuma babu yanda za a ce masa sojojin Najeriya ba sa aiki yarda. Don girman Allah, irin wannan tunanin irin shi ne wasu manya-manyanmu da malamanmu suke da shi, ko kuma shi ɗin ne da ya fara haukacewa? Ni dai a tsarin gaskiya a yanzu, a yanda hankali na yake, wallahi ban yarda da wannan dattijon yana da hankali ba. Wallahi ban yarda da cewa mai hankali ba ne, kuma ban yarda ba kawai, ni totally ban yarda cewa yana da hankali ba. Ban yarda ba wallahi. Duk irin rikicin da ake a arewa, duk irin kashe mutanen da ake yi a arewa, ka fito ka ce ka je wani gari wai ka dawo lafiya, ka je na farko zunzurutun rashin tsoron Allah. Bai ce bayan ya ce bai haɗu da hatsarin mashin ba, bai haɗu da hatsarin mota ba, maimakon ya ce ma ban haɗu da sherin 'yan bindiga ba, saboda ya san abin da zai fito a baya. Kaga ya tsallake kenan, sai ya je ya ɓoye wannan, ya ɓoye wannan, baya so ma ya kawo shi. Sai ya ce wai bai haɗu da hatsarin bindiga mota ba, bai haɗu da hatsarin mashina ba, wanda ba ma wannan maganar ake yi ba. Ai idan rana ɗaya za a yi hatsarin mota mutum sama da 100 su mutu, wallahi ko girgiza ba za mu yi ba, saboda mun tabbatar da cewa lokacin tsautsa, mun tabbatar da cewa watakila lokacin su yayi da kuma tsautsayi. Amma babu yanda za a yi ka ɗauko maganar 'yan bindiga baka kawo su ba, saboda zunzurutun baka tsoron Allah. Da sai ka ce ban haɗu da 'yan bindiga ba, ban haɗu da su, ban ma yadda da cewa akwai wai 'yan bindiga masu kashe mutane ba, da haka zaka faɗa. Sai ka ce babu yadda za a zagi gwamnatin Kebbi da kuma gwamnatin Sokoto, babu yadda za a zagi gwamnatin Tinubu a gabanka, babu yadda za a zagi sojojin Najeriya a gabanka. Jama'a, wa'annan fa wai su ne mabiya, su ne masu hawan mambari suke su gaya wa duniya, su gaya mana abin da za mu yi gobe da kuma abin da za mu je mu tara a lahira. Su ne fa. Dan Allah ku duba irin tunaninsu da irin hankalinsu. Yanzu kai kana jin maganar tsohon nan, dan girman Allah, ba ka tabbatar da cewa babu arewa ba? Ai arewa babu ita kawai. In dai irin wannan tunanin na wannan tsohon irin shi ne ake tusawa mabiyanmu, ake tusawa matasanmu, ake tusawa 'yan kasuwanmu, ake tusawa shugabanninmu, na rantsa da girman Allah arewa babu ita. Wallahi babu ita. Sai dai kawai mika ma kama, sai dai kawai mika ma kama. Ai mu a ƙasashen waje muke. Duk irin wannan tashin hankalin da wannan abubuwan ba fariya muke ba, mun tabbatar da cewa ba mu da shi, mun tsallake shi. Amma mi a kullum idan muka tashi muka ji an ce an kai hari, wallahi ji muke kamar muna ciki, kamar da mu ake yi. Wallahi wallahi, ba dan roƙa masifa, roƙan masifa ba kyau ba, ba dan al'ummar da suke cikin Jos ba, ba dan al'ummar da suke tare, musulman da suke cikin Jos ba, wallahi da na yi wa wannan malamin addu'a, da na ce masifar da ta hauni sama da shekara 12, ta korana da aka yi a cikin garinmu, ta kashe iyayenmu da aka yi a garinmu, ta yan gudun hijiranmu da aka watsa su, yan uwanmu, danginmu a sauran ƙasashe suna nan suna wahala, wallahi da na roƙa wannan bawan Allah, wallahi da na roƙa masa, wallahi da na roƙa masa. Dan dai kawai na tabbatar idan na roƙa masa, idan masifar ta zo, ba shi shi kaɗai za ta safa ba. Shi yasa kawai zan tsaya masa, zan yi shiru. Amma wallahi in dan shi ne ko, wallahi kuma ina son arewa, ba na son arewa ta ƙara zama, ta ƙara dawwama akan yadda take ciki ko, wallahi da na ce masifa ta rashin tsaro, ta kashe mana ƴan uwa da aka yi, ta koran mu da garuruwan mu da aka yi, ta tashin hankali da muka samu, da kuma ana kai har yanzu ana ƙara yi, babu ranar canzawa, wallahi da na ƙora wannan babban mahaukacin. Dan ni wallahi ba mai hankali ba ne a gurina. Na rantse da Allah, idan ku za ku ɗauke shi mai hankali, ni ban yadda yana da hankali ba. Duk mutumin da zai ce ya je Kebbi ya dawo lafiya, watan fa shi kansa kawai, ‘'ya'yansa, gidansa, kansa kawai ya sani, kansa. To mu so kan namu mana, mu so kan namu mana. Ai duk mun tsallake wannan abin da kake tunani, duk mun tsallake. Amma duk da haka roƙon Allah muke kullun, zuciyar mu a bakance take, mu ji ana yi wa ƴan uwanmu wani abu, ji muke kamar mu aka yi wa, saboda mu ya faru akan mu. Ko da ma bai faru akan ka ba, idan kana kishin arewa, kana kishin al'ummarka, wallahi sai ka ji babu daɗi. Ko kare aka kashe sai ka ji babu daɗi. Amma bawan Allah nan ya ce ma babu ma kashe kashen babu. Sannan kuma suna yi wa Tinubu addu'a, Ubangiji sai ma ya tsallake. In Allah da kai da Tinubu ma ba ma fatan cewa ku kai ga mulkin.
In dai wannan tunanin da wannan rayuwar ce, wallahi ba ma addu'ar cewa ku kai 2027 ɗin da kai da Tinubun naka. Idan kuma kun kai, muna addu'ar Ubangiji Allah ya ɗaga ku sama ya raɗa ku kai da su. Kuma irin wa'annan mutanen, idan ba hukunci ake ɗauka musu kai da kai ba, wallahi ba su taɓa bari a zauna lafiya ba. In dai wannan tunanin wanda yaro ƙarami ba zai yi shi ba, yau da matashi ne irinmu, idan muka yayi ya faɗe shi sai mu ce bai da hankali, ko dan tsufa ya kama shi. Tsufa ya kama shi. Abin da ya shekara 9 lokacin da yana shekara 7, shekara 3 shine ya fara dawo masa. Kusan idan tsufa ya zo mutum, dama haka yake. Idan tsufa ya zo maka, musamman ma baka yi abu mai kyau ba, dan mu dai wannan bawan Allah abin da yake wala mu tabbatar da cewa farkon sa daman bai tashi da kyau ba, shi yasa yanzu farkon take dawo masa. Kun san an ce idan mutum ya tsufa, to farkon sa yarintarsa ce take dawo masa lokacin da ya zo tsufa. To muna tunanin haka bawan Allah nan yake. Tun mutumin da zai ce shi kansa ya sani, saboda shi abu bai same shi ba, bai ma yadda ana yi ba. Abu bai same shi, bai ma yadda ana yi ba, bai ma yadda ba, ƙarya ne kawai, kuma sharri ake musu. Dole ne ya shi wa gwamnatin Najeriya, gwamnatin Tinubu, dole ya shi wa 'yan daudin sojojin Najeriya cewa suna kan aiki, suna aiki a Najeriya. Allah ya isan mu, wallahi Allah ya isan mu. Yanzu wannan ka dube shi ma ka ce mai leader ne, ai ka cuci kanka, ka cuci rayuwarka ai. Allah ya sa mu dace. Wato jama'a, ko wani case da ya faru da ɗan uwanmu kuma abokinmu, wanda duk wanda suke bibiyan kafa ta Hausa sun tabbatar da irin ƙoƙarin da wannan bawan Allah yake a wajen ƙarfafa addinin Musulunci da kuma ɗaukaka shi, wato Zol kenan. Mutane da yawa sun san bidiyon wannan bawan Allah ɗan ƙasar Indiya wanda Zol ya musuluntar da shi, wanda a ɗan watannin baya ko shekarun baya ne bidiyon ya yi trending sosai, wanda shi ne ma ya jawo silar fitowar Zol a ɓangaren musuluntar da mutane a yankin Afirka kenan. Amma mutane ba su san me ya faru ba, kuma wata waina ake, wani masifa aka so a jefa Zol dalilin musuluntar da wannan ɗan ba Indiya da yi. To a tsarin gaskiya, dalilin musuluntar da wannan bawan Allah da Zol ya yi, Zol ya fuskanci matsaltsalu da dama, asali ma har sun sare sama da wata da watanni ana shari'a da 'yan uwan wa'annan bawan Allah, wato ɗan Indiya nan da kuma Zol da kuma shi kanshi ɗan Indiya, wanda 'yan uwansu suka umarci akan a maida shi gida, za su hukunta shi kuma kashe shi za su yi. Kuma sannan suka doka Zol a kotu, suke ta shari'a da shi wajen yanda ya musuluntar musu da ɗan uwa ba tare da ya nemi shawararsu ba, ko kuma a yanda ma suka ce ya rinjaye shi, ya yaudare shi, ko kuma in ce ya yaudare shi, ya cuce shi, ya musuluntar da shi. Wanda suka zo da wasu abin babba ne, sun zo da ƙungiyoyi manya-manya na ɓangaren su kenan, wanda za a iya cewa abin har ya so ya jawo zuwa matsala, har an dakatar da shi a irin ayyukan da yake yi a kwanakin baya. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin baya za ku ga Zol ya daina posting ɗin yadda yake musuluntar da mutane da kuma yadda yake yi da irin na da live da waye, ya riga ya daina. To daidai wani lokacin ana cikin case ɗin wannan bawan Allah ne, wanda already da fitar wannan shari'ar ita kanta gwamnatin ƙasar nan ta sa masa ido sosai da kuma bibiyan al'amuran shi da kuma dakatar da shi a yanda aka so. Bayan gwamnatin Saudiya ta tura wannan ɗan Indiya, sun je sun hukunta sa, daman kisa ne, kuma sannan shi kansa Zol ɗin sai an hukunta sa dalilin ya musuluntar da wani wanda wani ɗan Indiya, wato ya tirsasa sa dole a yanda suka ce. Kuma suka zo da manya-manyan ƙungiyoyi na duniya, wanda ba dan Allah ya sa addu'an iyaye ba da kuma yanda jama'a suke ta addu'a, da a ce Zol da yanzu Zol ya shiga cikin masifa. To cikin iko Allah dai bai wuce sati ɗaya da ya wuce ba, an samu an kammala shari'ar. Yanda aka tsaya aka bibi shari'ar kuma aka bincike, aka tambaye shi wannan dan Indiya, ya nuna cewa shi yayi sha'awan addinin Musulunci ne, inda kuma shi wa'annan yan Indiyan da suka zo da ƙungiyoyinsu cewa suka yi ma ba za a yi musu shari'a da addinin Musulunci ba, za a yi musu shari'a ne da irin da tsarin da Yahudanci, wato irin tsarin constitution na ƙasashen duniya kenan, musamman inda ake siyasa. To nan take, to wannan gurin, wannan tsarin ma da aka je aka duba, aka gano cewa mutum yana da damar da zai iya canja addini, yana da damar ma da zai bar addini, yana da damar da zai bautawa duk abin da yake so, wanda ba hakan suka so ba. To wannan damar ce ta sa Zol din yayi free. Kuma ƙarshe ma dalilin wannan case ɗin wannan bawan Allah, kuma ita kanta gwamnatin ƙasar ma yanzu ta shiga al'amarinsa, wato ta ma ɗauke shi aiki. A yanzu zai iya bayan zai ci gaba da aikinsa da kuma lambar yabo da suka basa da kuma free da yayi, kuma sannan an ɗauke shi aikin yanda ake musuluntar da mutane, musamman a ƙasashen Asia, irin ɓangaren su India ɗin da kuma su China da.
Da kuma su Philippines da dai sauran ƙasashen da already Saudiya ta ɗauki nauyin musuluntar da mutane a wannan gurin, kuma da wanda bayan an musuluntar da su za a dinga ebo su, bayan sun ɗan karantu za a dinga kawo su aikin haji, wanda zo yana ɗaya daga cikin waɗanda zai dinga nuna musu ayyuka da yanda ake aikin haji da yanda ake aikin umara da ziyara ziyara, na ɗaya daga cikin wanda zai dinga ɗaukan nauyinsu. Kuma sannan an ba shi umarnin ya dawo aikinsa gadan-gadan wajen musuluntar da bayin Allah, wato waɗanda Allah yake so kuma ya cece su, ya nuna musu hanya wajen karɓar addini, da kuma taimaka masa da duk abin da yake buƙata na taimako, da kuma sa ido sosai a kansa, da kuma shiga dai al'amarinsa ga baki ɗaya wadda gwamnatin ƙasar nan ta yi. Saboda haka sai a yi addu'a. Wato Zol ya yi free, wanda daga baya an so ma a wulaƙantar da shi ko kuma a ɓatar da shi ko kuma a masa hukuncin da ba ƙaramin hukunci ba ne, saboda abu ne wanda aka ce Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda hukumar right ta shiga, waye dai da sauran dai ƙungiyoyinsu na India da waye dai sun riga sun shiga. Allah ya kuɓutar da shi. Saboda haka sai a ci gaba da addu'a. Kuma ƙarshe ga abin da ya jawo masa bayan ya yi free, kuma an ɗauki babban matsayi an basa, kuma an jawo sa ma a yi aiki da shi, musamman na ƙungiyar da'awa wajen musuluntar da mutane ta ƙasar Saudiya ta ma jawo shi kuma za ta yi aiki da shi. Wato a yanzu ya ma tashi daga ɓangaren Hausa ya koma ɓangaren duk duniya na kowane yare. Saboda haka sai a ci gaba da addu'a, wannan abin farin ciki ne. Shi kuma Allah ya ƙara kafa shi, ya ƙara kare shi, ya ƙara sawa kuma ya ta jawo mana ƙaruwa a cikin addinin Musulunci. Allah ya sa.